An sake bankaɗo shirin da sojojin da aka kama da suka yi da nufin ƙwace mulki daga hannun Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙarfin bindiga. Wani rahoton bayan fage da ya sake ɓulla ya nuna yadda waɗanda ake zargin da suka kitsa ƙwace fadar shugaban ƙasa da cafke Tinubu ko kashe shi. Kwamitin da ya gudanar da bincike kan lamarin ya ce da sun yi nasara, cikin ƙanƙanin lokaci za su karɓe iko a Najeriya. Yayin da ake shirye-shiryen fara bukukuwan ƙaramar sallah a Najeriya, an ƙara samun sabbin bayanai kan yunƙurin da aka yi na kifar da gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A bara ne dai aka fara jin ƙishin-ƙishin ɗin cewa wasu dakarun soji da haɗin bakin manyan mutane a Najeriya sun kitsa yi wa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, amma asirinsu ya tonu. Jaridar Premium Times ta bankaɗo wasu sabbin bayanai da ke nuna cewa wasu da ake zargi da shirin juyin mulkin sun tsara kai wani gagarumin hari domin ƙwace iko a Najeriya. Bincike ya nuna cewa bayan shirin kashe su da aka rawaito a baya, akwai wani tsari mai zurfi da waɗanda ake zargin suka tsara domin ƙwace fadar shugaban ƙasa tare da rusa tsarin jagoranci na ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa babban abin da suka sa a gaba shi ne mamaye fadar shugaban ƙasa a Abuja, wacce ita ce cibiyar mulkin Najeriya mafi tsaro, domin kama Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Haka kuma an ce shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da kakakin Majalisar Wakilai Right Honorable Tajudeen Abbas suna cikin waɗanda ake shirin kamawa ko kuma a kashe su. Masu bincike sun ce shirin ya haɗa da kai hari kan manyan jami'an tsaro kamar mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu, tsohon Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun da Daraktan DSS Adeola Ajayi. An ce an ware wasu jami'ai na musamman da za su jagoranci kai hare-haren, ciki har da wata tawaga da aka kira Decapitation Unit, wacce ita ce za ta jagoranci rusa manyan shugabanni. Rahotanni sun nuna cewa an tsara shirin ne kamar cikakken juyin mulkin soja, inda aka raba ayyuka ga tawagogi daban-daban domin ƙwace muhimman wurare a lokaci guda. Yayin da wata tawaga za ta kai hari kan Aso Rock, wata kuma za ta ƙwace barikin Neja, wacce ke kusa da fadar shugaban ƙasa kuma ke ɗauke da manyan hafsoshin soja. A nan ne aka tsara kashe manyan hafsoshin soja, ciki har da babban hafsan tsaro da shugabannin rundunonin soja, ƙwace filin jirgin sama da cibiyoyi. Sauran tawagogin kuma an ba su umarnin ƙwace cibiyar rundunar sojojin Najeriya da ke Garki a Abuja da kuma filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe domin katse hanyoyin shiga da fita daga babban birnin tarayya Abuja. Masu binciken sun ce idan da wannan shiri ya yi nasara, da cikin 'yan sa'o'i kaɗan masu shirin juyin mulkin za su mallaki ikon tafiyar da Abuja gaba ɗaya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.